Yanzu wannan matashin har sai wasu tsinannu sun fara amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, sannan daga baya al'ummar mu dawo muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ma'ana masifa ta samu. Dan Allah ku min sharing din bidiyon nan har je gaban mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Wannan yaron da kake gani, mai girma gwamna, sunansa Khalifa Aminu, kuma dan jihar Kano ne. Ɗazu ya wallafa bayanin cewar fa ya ƙirƙiri na'urar da za ta gano abun fashewa a ƙasa. Ta nan ɓangaren kuma ga siffataunan na abun fashewa. To dalilin da yasa na yi wannan bidiyon shine ba dan kuma ba, saboda kan wannan abun nan gaba ya zama matsala. Idan har muna da matasa irin waɗannan masu kaifin basira da za su yi amfani da basirarsu da iliminsu domin su ƙirƙiri irin waɗannan abubuwan, to ni ana tunanin gwamnati ne ya kamata ta shiga ta dafa akan wannan al'amarin. Domin barin irin waɗannan matasan suna rayuwar kara zuba akwai matsala, domin akwai la'anannu wanda suke gefe wanda su ba son zaman lafiya suke ba, za su yi amfani da wannan matashin domin cimma wata manufa tasu ta banza da wofi. Saboda haka, kafin aka wannan matakin da ba wannan ake da buƙata ba, ina kira ga gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a zuciyata ina da yakinin cewa ko ban ce maka dan Allah ba, za a iya yi wannan abin domin kiyaye doka da oda da kuma taimakawa al'ummar yankinka. Saboda haka, dan Allah, wannan yaron Khalifa Aminu, ai ƙoƙari a shiga al'amarinsa, sannan ya dawo ɓangaren gwamnati, domin zai iya amfanar da ƙasa gabaki ɗayanta, ba ma state ɗinka ba, domin ya iya haɗa na'urar da za ta iya gano abu mai fashewa, abu mai cutarwa a ƙasa. Saboda haka kun ga ƙirƙirar abin da zai fashe a gunsa ba zai zama masa wahala ba. To a ƙarshe ina mai ba da shawara, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, a gaggauta nemo inda yaron nan yake. Idan ma ba ku san inda yake ba, ni ina da masaniya inda yake, domin wannan matashin kadara ne a ƙasa, ba ma ga state ɗinka kawai ba. Sannan bugu da ƙari, yanzu wannan matashin inda a ce a China ne, Russia, America, da tuni sun ɗauke shi sun mai da shi makarantar da zai ƙara ilimi domin ya taimaki ƙasar gabaki ɗaya. To a ƙarshe ina bai ba da shawara, mai girma Abba Kabir Yusuf, a yi duk mai yiwuwa domin ba wa yaron nan kulawa da kuma ilimi ingantacce don ya ciyar da ƙasar mu gaba, ba ma iya state ɗin mu Kano ba. Domin akwai hangen nesan da ne akan wannan matashin, idan har aka bar shi haka sakaka, to fa matsala za ta iya faruwa, domin akwai mugayen mutane. A ƙarshe kuma na yi amfani da wannan hanyar ne domin isar da sako na kai tsaye, biyo bayan na yi amfani da hanyoyin da suka dace wurin gaya waɗanda ya kamata a ce sun sanar da kai, amma abin ya ƙi tafiya. Wannan dalilin ya sa na ce bari na fito media. Dan uwa, da Allah ku taya mu da sharing har Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gani. Ina da yaƙinin in har ya ga bidiyon nan zai amfani da wannan damar, domin mutum ne mai son ci gaban al'umma.